Makonni 2 domin ta ba mu damar gane alƙibla inda muka nufa a kawo ƙarshen wannan takaddama da take faruwa tsakanin America da Iran. Amma sai Iran ta yadda ta buɗe mashigin Hormuz. Abin da ya faɗa kenan. Kin ga in kika duba ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, abu ne wanda ya damu Amurka, abu ne wanda ya damu ƙasashe na Turai, saboda in aka tsaya aka duba, akwai ƙasashe abokan alaƙar cinikayyar Iran wanda rufe Hormuz ɗin bai zame musu ɗan zani ba. Saboda idan kika duba yanzu, ita Iran ita ce sarkin ruwan Hormuz, ta zama wato kusan ita ce wadda take da cikakken iko da absolute control akan wannan Strait of Hormuz ɗin. Kuma idan aka riga aka duba, za ki ga Donald Trump ya shiga cikin dawurwura da kakanikai. Mutum ne wanda ya sabo da kuɗi, mutum ne wanda jari hujja ya gina su, mutane ne wanda suka kuɗi da daraja fiye da duk yanda ake duba, don kuɗin suke bautawa. Shine jari hujjar da ake magana. Kuma sai yake ganin abin takaici ne Hormuz ta dawwama daidai lokacin da Iran take amfani da Hormuz ta haramtawa ƙasashen Europe da America hada-hada da jiragen su da suke da mai, ta halattawa abokan hudarta ta amfani da Hormuz ɗin da kuma samun irin kuɗaɗe na shiga da Iran take samu, take toshe duk wata kafa da take yin asara. Ta kyala Washington da Trump suna hauragiya, ba inda kwandala ko American cent zai shigo musu ko American dollar za wadda sarkin mulkin duniya. Kuma abin takaici, bayan yayi haka, ita gwamnatin Iran sai ta ce to yanzu duk wata da hadar kuɗi da za a yi a wannan kogi na Bahar Maliya da kuma wannan ziri na Hormuz, sai dai a yi hudda da kuɗin China wanda ake kira yuan. Wannan ba ƙaramin wani juyin mulki ba ne aka yi wa dollar. Is a dollar is a coup against American dollar. Saboda haka idan aka riga aka duba, za a ga cewa wannan wani abu ne wanda ya damu Amurka ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Dole ne kwanjin Trump ya motsa, dole ne jijiyoyin kansa sai hayaki, dole ne lissafin ya kubuce masa. Ba don kuma ba, saboda ya riga ya sani in yaƙin ya ɗore, kullum abubuwan da za su biyo baya abubuwa ne waɗanda ba za su yi wa Amerika kyau ba. Kuma idan aka riga aka duba, za ki ga cewa gashi a can Gabas Tsakiya ɗin, a wannan yanki na zawiyar Gulf da ake faɗa, da dukkan waɗannan manyan ƙasashe waɗanda suke da arzikin mai, wanda kuma ake amfani da su a matsayin 'ya'yan lelen Amurka, wanda kuma Amerika take tatsar gumin cikinsu saki babu kaidi. Aka waye gari Iran ba ta da wani abu da ta miƙa wuya a kai ko ta mai da hankali a kai, shine ta dinga ƙaddamar da har-haren saki babu kaidi a waɗannan ƙasashe na yankin Gulf akan dukiyoyin Amurka da kadarorin Amurka, sannan kuma da toshe duk wata kafa da man da zai kwararo ya bulbulo daga wannan yanki ya gangara ya tafi wajen ajiyar mai irin ta Amurka. To aka ce an waye gari wannan conduit ɗin, mazirarin da ake zirara ma, a toshe yake, ba abin inda abin zai wuce. Sannan kuma aka waye gari ita Iran ta halatta wa kanta Hormuz da mallakar Hormuz da barin waɗansu daga cikin ƙawayenta abokan ne ya kayyata su amfana daga abin da yake gudana a Hormuz, kamar yadda da China da Japan da India da sauransu suke amfani da wannan mashigin ruwa. Saboda haka batu ne na tattalin arzikin ƙasa. Kuma abin da yasa kullum abin da nake faɗa, ya kamata mutane su gane wane ne Trump. Wannan mataki da ya ɗauka, shi fa duk wannan rara gefen da yake da dabaru na kau dabara da hanyoyin kifaɗi daban-daban da shi Trump ɗin yake amfani da su, ya fito da su ne don gudun daga ƙarshe kada a ce ya yi irin abin da ake cewa total retreat.
Faɗuwar bakar tasa.
Faɗuwar bakar tasa. Kuma ya yi ta, saboda aikin ga ya ce wai a yau ne, a daren yau, the whole civilization will die tonight. Yadda duniya ta ji tsoron barazanar da Trump ta yi, ɗauka aka yi za a waye gari a ce yau babu ma ita kanta Iran ɗin gabaki ɗaya. Kuma wani abu da mutanen Iran suka nuna na cewa 100% suna bayan shugabannin juyin juya hali, waɗannan Revolutionary Guards ɗin da ake magana. Ai sai da aka waye gari duk guraren da Trump ya designating for attack, duk guraren da ya ware kan cewa su ne za a kai wa farmaki, an waye gari sai mutane suka yi dodo dodo, suka yi fitar farin dango. Duk inda ya marking a matsayin gurin da za a je kai wa hari, sai aka yi creating human shield, ma'ana sai aka baibaye gurin da mutane. Mutanen Iran suka ce in mutuwa ce, mu mutu tare da arzikin namu da Amerika take takama.
Har Trump ya maganti, ce shi a rayuwarsa bai taɓa ganin mutane irin wannan ba. To ai dama baya da sense of history, kamar yadda na faɗa jiya. Kuma yau ma na ji wata commentator a America tana faɗa da safe, ta ce babban ciwon da yake damun Donald Trump a yanzu, wanda duk wani diagnosis da za a yi na likitoci su binciko su bashi prescription na magani, ta ce terminal illness, ciwo ne wanda ba zai warke ba. Ta ba da bayani.
Ciwon mito.
Aka ce wani ciwo ne? Sai ta ce yana fama da wato illiteracy of history.
Ya jahilci tarihi.
Ya jahil. Kuma na faɗa a jiya, na ce abin da yake damun Trump, baya da sense of history, baya da tarihi. Da yawa daga cikin shugabannin America sun sha wahala da wannan ciwon da suka yi fama da shi, saboda ba sa duba baya, ba sa koyan darasi daga tarihi. An yi karan batta a gurare da yawa na yaƙe-yaƙe wanda America ta kutsa kanta, ta yi ƙoƙarin canja tsarin da take so ya daidai da tsari irin na buƙatarta da manufofinta na ƙasa a ƙasashen duniya, amma bata ci nasara ba.
To, mu kalli wani abu a cikin wannan yunkuri na tabbatar da tsagaita wuta. Bangarori ne kusan guda uku. In ka duba, rikici ne da ya tsaya a salo na kamar duwatsun murhu, triangular effect ne da shi. Akwai Iran, akwai Amurka, akwai Isra'ila.
Kwarai da gaske.
Inda aka fi jin amo shine maganganu da ke fitowa daga bangarori guda biyu kawai. Bangare na ukun kamar yayi likimo.
Kamar Isra'ila.
Sai ake tunanin, to me yake faruwa da bangare na uku? Wasu rahotanni, kamar yadda kafa Al Jazeera ta rawaito, shine cewar ana kokarin taɓa alli da masu ruwa da tsaki don ganin cewar wannan yarjejeniyar tsagaita wuta ta tabbata. To amma Isra'ila ita ba haka ta so ba, ba haka ta so ba, saboda a cikin yarjejeniyar da ita Iran ta gabatar shine cewar za ta yadda ta buɗe mashigar Hormuz, amma kuma sai an tsagaita wuta a kudancin Lebanon da Isra'ila ta nace wajen kaddamar da hare-hare.
Kwarai da gaske, ƙwarai ko.
Kuma abinda ake ganin cewar zai yi wa Isra'ila wuya, wahala a yanzu Ta tsagaita wuta.
ta tsagaita. Kwarai da gaske.
Kuma kenan ba zai tabbatar da ɗorewar wannan yarjejeniya.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ba zai tabbata ba, saboda to ai a yadda kika duba irin maganar ita Isra'ila, kin san a tsarin yadda Benjamin Netanyahu, in ma yana duniya, tunda ba mu tabbatar ba, saboda yaƙini ya nuna kamar tamkar baya raye, wanda ni na faɗa a cikin wannan shirin na ce ban tabbatar da masu sauraro cewa Netanyahu yana nan ba, amma ni na gamsu ya bar duniya din, saboda in kika duba tsarin irin yadda abin yake tafiya, mutum ne mai isa, mutum ne wanda yake da homa, mutum ne wanda yake so ya nuna a duniya ya isa, mutum ne wanda yake tutiya da gwamnatocin Amurka da suka shuɗe tun lokacin kafuwar Bani Isra'ila a shekara ta 1948. Saboda haka idan aka duba in dai precondition ɗin na ka'idar daina hare-hare akan in Hezbollah da abin da ya shafi Lebanon kawai ke da, in har sai Isra'ila ta daina, to Trump ya gane ya kuma gamsu cewa Hormuz ba za a buɗe ta ba, saboda Iran ba za ta compromising ba in dai ba a daina ba, tunda ita ce setting ɗin condition, ita ce ta shimfiɗa wannan sharaɗin. Matukar kuma ba a yadda an yi abiding by wannan sharaɗin da aka shimfiɗa ba, to mashigin a ruwan Hormuz zai kasance a garkame, a garkame, amma ga ƙasashen da suke jin wato raɗaɗin garkame gurin, tunda yanzu ma ba a garkamen yake completely ba. Ai ana buɗewa abokan hulɗar Iran kamar yadda na faɗa. To saboda haka idan kika riga kika duba the whole contents ga baki ɗaya ma na yarjejeniyar, kin san ita Iran ta ba da sharuɗa kamar misalin guda 10 wanda ana so sai Amerika ta bi in ana so a daina wannan faɗan gaba ki. Idan ita Iran ba a san ranta ba ma aka ce an tsagaita wuta, amma saboda natija da mutuncin ɗasawa da ita Iran take da shi da gwamnatin Pakistan ta musulunci a yanzu, ya sa suke ganin ba daidai ba ne ba a kware musu dani a kasuwa. Shi kuma Trump abin da bai gane ba duniya Eh, shi kuma sulhu dama alheri ne.
Kuma shi dai sulhu ai alheri ne.
To amma abin da yake faruwa, waɗansu za su tambaya me yasa har ya zuwa safiyar nan da ake magana Iran sai da ta kaddamar da hare-hare akan Tel Aviv, saboda ai waccan yarjejeniyar da ake magana ta kai hari Lebanon, wanda gashi ma yanzu muna gani a Al Jazeera, ga news headline din "Lebanon under attack", gashi kina gani, ina gani. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa sanin cewa Iran ta san cewa Isra'ila ba ta biyayya ga duk wani resolutions na kudirin zaman lafiya da ake nema.
Domin ita ce za ta karya wannan ƙuduri. Don haka matuƙar Isra'ila za ta karya waɗannan sharuɗan, to babu yadda za a yi Iran ta yadda a tafi a irin doron da Amurka take so a tafi, saboda dama ai faɗa ne, proxy war ne. Amerika tana yi ne domin kare interest ɗin Isra'ila da kare interest ɗin dukiyoyinta a Gabas ta Tsakiya ta wani hannun. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa matuƙar shugabannin Isra'ila da gwamnatin Benjamin Netanyahu da mukarabanta da dukkan wasu hawks da suke Israeli Knesset, wato waɗanda suke masu tsinin fikar hango rigima ta yadda suke so abubuwa irin wannan su cakume, da ire-iren masu irin ra'ayinsu, ba za su yadda a samu wannan peace deal ɗin ta kai labari ba. Abinda za mu kafa hujja da shi anan shine ba a yi ba tsakanin Palestine da ita ƙasar Bani Isra'ila, wanda Amerika ta yi mediating, ta shiga tsakani.
Ana kan yi.
Kuma ana kan yi. Waɗanda duk maganar nan da ake, Isra'ila ita ce take kare dukkan wasu dokoki waɗanda suke na ceasefire. Yanzu ga abin da Isra'ila ɗin ta ce: dole ne a sharɗan a tsami magana batun Lebanon, abinda ba za ta sabu ba bindiga a ruwa. Kin ga har yanzu ana jika. Shi yasa kullum idan aka zo da wannan magana nake cewa yarjejeniya ta zaman lafiya, in dai akwai sharuɗa tsakanin Isra'ila, tsakanin Amerika, tsakanin Iran, to a cikin su wane ne ake gani zai yadda shi ne zai bi waɗannan sharuɗan, ɗaya ɓangaren da ake negotiation da shi, shi kuma ya kare waɗannan sharuɗan, a nemi a zauna lafiya.
Bari mu je sashen talla, Baba, mu dawo sai mu dora. Mita 93.1 zangon FM, masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin Mu Tattauna. Za mu leƙa sashen mu na talla, idan mun dawo insha Allahu za mu dora.
Mita 93.1 a zangon FM.
Tuma da mita 93.1 zangon FM Arewa Radio ake tare da mu ta cikin shirin Mu Tattauna. Har yanzu dai muna ga wannan batu na tsagaita wuta. Ko shakka babu batun tsagaita wuta zai kawo daɗaɗa rai. To amma kuma daɗin ran da zai kawo kimarsa ta kai a yi munna a yi tafi, domin wasu suna ganin cewar ba zai yiwu ba, kamar yadda masu ruwa da tsaki a cikin wannan yaƙin suka fito suke baje bajinta su da kuma nuna tasirinsu a cikin wannan yaƙi, har ma da nasarar da suka samu. Amurka na ikirarin samun nasara kamar yadda Iran take ikirarin samun nasara. Wasu suna ganin ba zai yi a ce wanda i Tashi gobara, sannan kuma dan ya zo ya ce ga gudunmuwar ruwa a kashe ta ba, a tashi a so musuwa.
Bai laifi ba. To ai wato wannan magana da
Yanzu za a ga cewar Amurka ta kyauta tun da ita ta nemi misali a kawo wannan tsagaita wuta, yarjejeniyar tsagaita wuta.
Ba kyauta ba ce. Ni ina na akan baka na ganin haza ne, babu magana kyauta a wajen Amurka. Ai su suka auna, suka duba gabas da yamma, kudu da arewa, suka hango wa kansu ibtila'in da ƙarshe shine zai fada musu. Ibtila'in shine na naɗe tabarmar kunya, wanda tun yanzu alamomi sun nuna sun fara naɗe ta da haka. Ba maganar kyauta ba ne. Ina za ki samu kyauta a gwamnatin Donald Trump? Bai santa ba, bai ɗora a kanta ba, bai gina a kanta ba, bai hango ta ba, ba ya tunaninta. Saboda haka magana kyauta is out of context, ba ta cikin magana. Ai hangowa ai duk wannan abin da ake magana yau, inda Amurka ita ce take da nasara 100% akan Iran da ita da Isra'ila, maganar ambatar ceasefire ko agreement na tsagaita wuta ko dakatar da yaƙi da yanzu bai taso ba, da ba shi ake magana ba. Saboda girman izza irin tasu, fitowa ma za su yi gaya wa duniya, bari mu karar da su, mu kashe bakin tsanya, don gobe kada wani ya yi tunanin zai aikata izgili ko nuna turjiya irin ta mutanen Iran. Amma da suka fahimci cewa ruwa ne fa yake dab da karewa ɗan kada, to gara abu ta wannan hanyar, saboda asarar da Amurka take tafka ta fuskar tattalin arzikin ƙasa ba karama bace ba.
To idan a bayan fage Iran, Isra'ila tana ƙoƙarin ganin cewar ta ribato Amurka domin ta yadda da buƙatar ta na cewar kar a shiga cikin wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta, kar a saurari Iran. Kamar tun da aka fara wannan yaƙin, wannan shine karin farko da misali za a ce fadar White House ta Donald Trump ta yi fatali da buƙatar Isra'ila na shiga cikin wannan yarjejeniya ta tsagaita.
To ai kin ga wannan batun fatali da shiga Isra'ila, yanzu an fara samun bad blood na lalacewar alaƙa ta yanzu yanzu tsakanin gwamnatin Isra'ila da gwamnatin, domin abin da Isra'ila ma suke da'awa da shi a nan shine, wai shin har akwai batun da za a yi na magana tsagaita yaƙi ko tsagaita wuta a wannan yarjejeniya ba tare da mu an saka mu a cikin tafiyar ba, bayan mu ne muke at the center stage, a tsakiyar wannan al'amari? To kin ga yanzu wannan abubuwan sun nuna cewa Amurka ɗin abin ya dame ta, kuma tacitly a fakaice Donald Trump ya keke a cikin zuciyarsa, ya ƙen ya ɓoye kada ya fito fili, amma ba ƙaramin al'amari ba ne, saboda abun kunya ne ga Amurka a wannan ƙadamin da ake ciki. Trump ya ce kai, mun rabu da Isra'ila, ta je ta kare kanta, babu abin da za mu iya yi, bari mu koma mu ci gaba da business ɗinmu.
Za ta iya yiwuwa Trump ya ce ya bashe da 'yan lelansa, ya yi kunnen fumfuris da bukatun Netanyahu? Abu ne mai yiwuwa?
Abu yana da wuyar gaske. Abin da ake nufi a nan gurin, ya fito ya haka din ne ake tunanin illar abin da yadda duniya za ta fahimce su abu hago fahimta. Ai gudun kunya akan kunya shine ya jawo abubuwa da yawa yanzu suna ciwo Trump tuwo ƙwarya a kokon zuciyarsa, amma ya kasa fitowa fili ya faɗa, saboda kada duniya ta ce yau ga ƙasar da ake tunanin tafi kowace ƙasa ƙarfi a duniya ta ƙere-ƙeren makamai da arziki da kuɗi, amma an wayi gari ƙasa guda ɗaya ta yi yaƙi da ƙasashe tara, har da Amerika ɗin, har da Isra'ila, da yankin Gulf, da su Bahrain, da irin su Oman, da irin su Qatar, da irin su United Arab Emirates, da irin su Kuwait, da irin su Jordan da sauransu, amma ba a ga ƙarshen ta ba. Kuma wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake in tafiya ta yi tafiya, ko da a magance Trump bai zo ce ya kware mata baya ba, waɗansu abubuwa da suke da alama da actions ɗin da za su biyo bayan wannan abin zai aika wa su gwamnatin Netanyahu sako kai tsaye da gwamnatin Isra'ila ga baki da cewa fa to lokaci ya canza, sabon salo ya shiga. Amma wai ba yana nufin a cikin tsarin tafiyar ba wai America za ta zo ta yi Allah uwa ta yi watsi da goyon bayan da take ba Isra'ila, ba wannan ake nufi ba. Abubuwa ne dai waɗanda suke on the surface, sama-sama, za su nuna alamar gajiya da irin taimako da irin dukkan wata goyon baya da ake, saboda ita Amurka abin da take gani, idan ya kasance cewa a dalilin goyon bayan Isra'ila a kadamin da ake ciki a yanzu, a dalilin yaƙin da ake da Iran din, za ta samu wani wato gagarumin koma baya ta fuskar tattalin arzikin ƙasa Wanda zai ɗauke ta wasu lokuta da yawa kafin ta farfado. To gara ta mai da hankali akan business ɗinta da yadda za ta ƙirƙiro wani tsari da za ta farfado da tattalin arzikin ƙasarta, saboda asarar nan da ake asara ce wadda ko yanzu ko ka kashe biri, biri ya yi ɓanna. Sannan kuma idan abin ya ɗauki dogon ɗuli, kullum abin da ya sa nake kafa hujjata akan abin ba zai ɗore ba a nan shine saboda ba za a ci gaba da juriya da irin asarar da ake tafkawa ba da sunan goyon bayan Isra'ila a yaƙi da Iran, daidai lokacin da Iran ta nuna alamu cewa ba ta da niyya ta ɗaga ƙafa ko ta gaza duk tsawon lokacin da wannan yaƙi zai tafi. A shirye suke sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi, saboda mutane ne waɗanda ba sa gudu don wuya.
To bari mu sake komawa dai kan yadda aka yi aka zo wannan gaba na cin mai yarjejeniyar tsagaita wuta. Abubuwa da dama sun biyo bayan wannan yaƙi da aka soma shi tun kwanaki kusan
39.
39.
Tun 28 ga watan Fabrairu.
To misali, idan muka kalli abubuwan da suka faru, an tafka asara kan asara, an yi asarar rayuka, an yi asarar dukiyoyi, an yi asarar makamai, an yi asarar arzikin ƙasa da sauransu.
Makamai da sauransu. Kwarai da gaske. Duk wani albarkatu.
To amma a cikin abubuwan da aka kulle yarjejeniya a kansu don cimma wannan tsagaita wuta, har yanzu dai kamar ya ta'allaka ne ga farfado da tattalin arziki da yake neman shiga cikin wata mahangurɓa.
Wani babban waju.
Ba ga ƙoƙarin tsagaita wuta ga barin waccan asara ta rayuka, ta dukiyoyi, ta albarkatu da sauransu ba. Kamar ba wannan ce damuwar musamman mahukuntan Amurka ba ga cimma ita wannan yarjejeniya.
Damuwarsu.
Kuma abin da yasa aka ce haka, saboda ganin cewar ana tsaka da cewar an cimma wannan yarjejeniya, Isra'ila ta kai wani gagarumin hari a Tare a Lebanon.
Yau da safe. Kwarai da gaske.
Kenan buƙatar da muradin da aka sa a gaba sun sha bamban. Kawai wancan takunkumi da aka saka wa Iran da kuma takunkumi da aka saka a mashigar Hormuz ita ce kawai ake so a dan bawa dama wannan bangarori guda biyu su sarara, amma sauran komai zai ci gaba kenan.
Ya, ƙwarai da gaske. Ai dama duk babbatun abin da yake damun su, ai su maganar wai nuna concern da damuwa ga irin rayuka da jinin da ake zubarwa fa abin da yake damun su ba ne fa, saboda su zubar da jini wata ibada ce ta musamman wadda in dai za ta amfani Amurka da ire-iren 'yan barandinta a duniya, ba abin da suka damu ba ne ba. Saboda su babban abin da za su ji kunya a duniya yau a ce sun kare ta fuskar ƙarfi na tattalin arzikin ƙasa, wanda shine ke ba su dukkan wani iko da tasiri da suke nuna a duniya ake kiransu manya. Yau babba idan baya da farcen susa, yau da kuɗi ake girma, da kuɗi ake takama, da kuɗi ake tinkawa, da kuɗi ake nuna ado. In babu waɗannan kuɗaɗen, to ta ina zaka nuna waɗannan abubuwan da ake na lissafa a ƙasa? Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake dama ana gudu a irin wannan yanayi, duniya ta faɗa cikin irin wannan ibtila'i. Waɗanda suka damu da jinin da ake zubarwa suna nan daban, waɗanda suka damu da cewa a'a, ai dukiya ce muke gudun kada ta ƙare, in ta ƙare to kambun mu na nuna ikon duniya ya zo ƙarshe. In yau aka ce Amurka ta yi collapsing completely, ta durƙushe ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, to tasirinta a diplomasiya shi ma ya ƙare. Kutse da take a cikin harkoki na ƙasashe wanda babu justification na tabbacin halaccin yin wannan kutsen, to shi ma kutsen ya zo ƙarshe. Idan kika ɗauko tarihin Amurka tun 1945, bayan gama yaƙin duniya na biyu, tun lokacin da aka ce ya kasance an shiga wannan yaƙi na cacar baki tsakanin Amurka da Rasha, a duk wannan kutsen da ake a shiga wata ƙasa a hamɓarar da gwamnatoci daban-daban waɗanda suka ƙi biyayya ga Amurka, a ɗora takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa ga wasu shugabanni waɗanda suka zama sun zama masu taurin kai ga shugabanni na Amurka, a sai makamai a ba wasu ƙungiyoyi su yaƙi da abokan gabar Amurka by proxies a duniya, a yi duk wani abu da za a hana waɗansu yankuna na duniya zaman lafiya da kwanciyar hankali, a kuma gwara kansu su shiga cikin yaƙar junansu.
Saboda manyan-manyan kamfanonin Amurka su fitar da makaman da za su sayar a samu dukiya, Amerika ta samu kuɗin shiga. Duk an yi waɗannan abubuwan, amma ba komai ba ne ya kawo, ai arzikin ne. Kuma ta irin waɗannan hanyoyin na kitsa ya kitimarmara, ta nan da aka samu irin wannan dama. To yau idan aka waye gari aka ce wannan dama ta ƙare, to ai wancan tsarin da suka fito da shi na evil design ɗinsu, na aikata mugun nufi iri-iri, wanda an yi ittifaki kusan kimanin kashi 75-80 cikin 100, kamar yadda masana ƙididdiga suka yi akan maganar rigingimun siyasar duniya da diflomasiya, Amerika ke haddasa fitinonin nan a duniya. Ba don komai ba, kamar yadda masanan suka yi ittifaki da ijma'in su, saboda Amerika tana da ƙarfi, tana da ƙarfi, ƙarfi ne da tattalin arzikin ƙasa shi yake ba ta ƙarfin kutse a duk inda ba ta da ruwa. Su duk inda ba sa son shugaba a duniya, in dai ƙasar na da arziki, to sai sun yi kutse ta yadda ko su kau da shugaban, in sun kau da shugaban a yi amfani da 'yan ƙasar, in mata kama a amfani da CIA ta Amerika, a ɗora su akan payroll, a riƙa biyan su kuɗi, su iskili gwamnatinsu ta gida, a yi amfani da su a haɗa gwiwa a hamɓarar da shugabanni daban-daban waɗanda suka zama kadangaren bakin tulu. Amma point of interest ɗinsu a ƙarshe shine ya sasi su mallaki ƙasar da shugabannin da suka zama masu biyayya da dukiyar da ƙasar ta mallaka, ba don komai ba saboda Amerika ta zama babba. Cikin waɗannan conspiracy theories ne iri-iri, magargashiya ce daban-daban da tarihin Amurka ya nuna tun faɗuwar gwamnatin Hitler a shekara ta 1945, ƙarshen yaƙin duniya na biyu, tun da aka shigo yaƙin cacar baka. Shi yasa suka yi ƙoƙari suka kai goro, suka kai mari, suka lalata tsarin nan na bipolar international system, tsarin ƙasashe guda biyu manya masu iko. Aka koma tsarin da yanzu Amerika din take kallon kamar wani advantage ne, wata dama ce wadda za ta yi abin da take so a duniya a tsarin wannan na unipolar international system ɗin. To kin ga idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa batun economy shi ke ɗaukar hankalin America a dukkan duk inda kaga Amurka tana rigima, to magana ce akan kuɗi. Ai na karanta littafin da Kenneth Galbraith ya rubuta, The Affluent Society. Yanzu idan kai googling ka ce The Affluent Society, zaka ga littafin ya fito da sunan marubucin John Kenneth Galbraith. A cikin littafin yi magana irin na san zuciyar America, a inda Galbraith yake cewa duk inda kaga ana yaƙi da shugaban America, to magana ce ta interest, ta dukiya. Duk inda kaga wani shugaba an sawo shi a gaba kawai don ya dage da gina ƙasarsa akan doron ɗabi'un ƙasarsa, ya kasance an mai da shi saniyar ware a duniyar diplomasiya, Galbraith ya ce magana kuɗi ce. Tsakanin ɗan adam da kuɗi kenan. Kin ko a local parlance, Audu Wazirin ɗan duniya, Allah ya gaskata shi.
Haka. Muna so mu kalli wani abu kuma mawa a cikin dai wannan takaddama da ake ciki yanzu. Misali, mai duniya za ta nakalta daga wannan kikikaka da aka sha fama da shi a 'yan kwanaki 2 zuwa 3 da suka wuce kafin a kai ga cimma wannan yarjejeniya a daren jiya? Shin daga wannan yaƙi da aka fara zuwa yanzu an yi darasi? Ƙasashe masu tasowa sun yi darasi? An mayyaze tsakanin wani ɓangare ne aya, wani ɓangare ne tsakuwa, wace rana kowane ɓangare zai iya takawa da kuma tasirin da zai iya samu ga abubuwan da za su taso a gaba? Misali, da ana kallon Amurka a matsayin 'yan sandan duniya, kuma za ta iya lakutar hancin kowa, ta karya karan kowa, ta zauna lafiya. To amma tsakanin wannan kwanaki 30 din, kusan Iran ta karya mata kwari. Mai duniya ta nakalta?
Wato abin da ta nakalta a nan, za mu kalli abin on two fronts, a gwadabe guda biyu. Ƙasashe waɗanda suke sun kai gwadaban a kira su developing ko a kira su ƙasashe da suka ci gaba, to an ƙara musu ƙaimin tsayawa akan ƙafafunsu. Su riga sun fahimci wani abu guda ɗaya wanda sun gane shine hanyar da ya kamata su bi, kuma sun yi demonstrating, sun nuna irin wannan abun a lokacin da Burtaniya kanta da Faransa da Spaniya da waɗansu ƙasashe waɗanda suke sun riga sun ci gaba suka gane ba rakiya ba ce irin wadda za su yi, kuma suka gane goyon bayan Amerika ba goyon bayan bukatunsu ba ne ba, national interest. Ai kin ga abin da Keir Starmer yake faɗa, ya ce "This is not a British war." Ba yaƙin ƙasar Birtaniya ba ne, yaƙi purely American war. Abin da yake nufi a nan gurin, yaƙi ne na cimma buƙatu da muradun Amurka kaɗai.
Ta san hanyar amfani da abokan tafiya domin ta consolidating interest ɗinta, wato ma'ana ta gina buƙatarta. Kin ga na ɗaya sun koyi darasi kuma sun gina a haka. Shi yasa kika gani suka zame a tafiya. Ko ƙasashen EU da suke raka Amurka a wasu abubuwa daban, wannan karan sun ce ba su yadda ba. Ai wannan wani sabon tsari ne na wayewa da yake bayyana daidai lokacin da suka gane cewa duk wani abu da Amerika take hakilo akan magana kare bukatu na ƙasashe da duniya, ba don su ƙasashen take ba, don kanta take. Su kuma ƙasashe masu tasowa su ne abin tausayi. Ƙasashe masu tasowa akwai waɗanda suka rabu kashi biyu. Akwai ƙasashe masu tasowa waɗanda suke da arziki, waɗanda suke tuni suka dawo daga rakiyar ƙasashe irin na Amurka, suka kuma yadda su keep low profile, wato ma'ana su ɗan nisanta kansu daga dukkan wani abu.
Baya baya.
Baya baya da Amurka. Akwai kuma ƙasashe masu tasowa waɗanda ga su da arzikin, amma abin da suka ɗauka, magana baya baya da Amurka za ta iya kawo musu wata matsalar da suke tsoron kutun gwila Amurka a lokuta daban-daban. Shi yasa da karkasa su cikin wato tsari tafiya categorically, daga nan sai nan, daga nan sai nan. Ƙasashe masu tasowa masu yin baya baya sun hango consequences na illolin yadda abin in ba su yi wa kansu taimako da kansu ba, to za su iya kwana a ciki. Akwai kuma ƙasashe masu tasowa ga su suna da arziki, amma abin da suke ɗauka, idan babu goyon bayan Amurka, idan babu ɗanyen ganye da Amurka, da arzikin nasu za a shigo a yi musu kutse, a lalata dukiyarsu, a farraka al'ummarsu, a dasa musu matsaloli, su kasa zama lafiya da kwanciyar hankali. To kin ga idan kika dubi sassan tunanin abin da aka bayyana, halin da abin da yake nuna kenan. Akwai kuma ƙasashe masu tasowa su ma daga wani ɓangaren na duniya. Yanzu ki dubi waɗannan ƙasashe na yankin Gulf da muke magana. Amerika ta daɗe tana kule kulin kubura da dukiyarsu, amma ba za su iya cewa kan ba, ba don komai ba, sun gina tsoro a zukatansu cewa mutukar suka yi rabuwar yan bori da Amerika dutse hannun riga, to za a wayi gari su ma za a iya shirya musu makarkashiya wadda za su faɗa ramin da ba su yi tuwa. Ai shi yasa kika ga Amurka tana amfani da wani notion na dabara wanda shi Donald Trump din yake amfani da shi. Sai an yi tsayi an kalli abin a doro irin na basira za a gane mai Trump din yake so ya faɗa. Kullum idan yana yaƙi da Iran, me yake magana? Maganar regime change yake magana, sauya gwamnati, sauya gwamnati. Amma saƙon ba na Iran ba ne kaɗai ba, ma ya fake da a Gana ne. Ai ana aika signal ne ga waɗancan ƙasashe waɗanda sun daɗe da biyayya da Amurka, ga su da arziki, sai yadda aka yi da arzikin nasu, su gane inda su ma za su bi turba irin ta Iran ɗin, to za a waye gari su ma za a yi babu shi. Ai saƙon guda biyu ne. An yi amfani da Iran, fakewa aka yi da guzuma, saboda sun riga sun kwana da sanin cewa duk wani maganar regime change a yanzu maganar da ake ba za a yi a Iran ba. Ai ko barazanar deadline ɗin da Donald Trump ya bayar wanda ya kare a daren jiya ya isa ya ba da sako ga Amurka cewa mutanen Iran ba mutane ba ne wanda wata barazana za ta iya firgita su. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake ya zama darasi, ko ya kasance ya zama darasi a ƙasashe da yawa. Abin da ƙasa ake buƙata da duk wata nahiya ta duniya, su gane menene asalin su, su gane menene identity din su. Ko Afirka nan idan kika duba Ali Mazrui, Professor Ali Mazrui, babu irin abubuwan wanda bai faɗa. Ya ce ku fito da irin manufofinku na ƙasa na hudda da ƙasashen duniya. Ya ce ku fito da tsari na Afrocentric foreign policy a Afirka, yadda zai zamanto cewa duk wata manufa da kuka bullo da shi, kun bullo da ita ne wadda za ta yi daidai da rigar da kuke sawa, wadda za ta yi daidai da takalmin da kuke sawa, wadda za ta yi daidai da agogon da kuke ɗaura. Ya ce in kuka fito da waɗannan manufofin, kuka yadda kun gina a kai, kuka yadda babu wani tsari da zai soya ku a kai, to za a waye gari kusan ciwon kanku. Daga nan sai ku gane cewa kuna da makoma, makomar da ba mai iya tantance muku ita sai ku.